وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Bayan haka jama'a masu kallon mu da sauraron mu a duk inda suke a faɗin duniya ta wannan gidan talabijin na Wisal Hausa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wato shirin filin fatawa. Shirin da gidan talabijin na Wisal Hausa yake gayyato manyan malamai masana addinin musulunci don ba da amsoshin takardunku ku masu kallo da sauraro waɗanda kuka rubuto kuna neman amsarsu. Wanda a yau a wannan fili mai albarka muna tare da ɗaya daga cikin manyan shehinanmu, malamanmu, masana a cikin addinin musulunci don amsa waɗannan tambayoyi, wato shine a Sheikh Abubakar Mukhtar Futuk. Malama, muna yi maka lale, muna yi maka maraba da ƙarasowa cikin wannan zaure.
Barkanka da warhaka.
Barka dai malam. To akramukallahu, kamar yadda muka saba, tambayoyi sun taru, amma za mu iya abin da za mu yi a ciki insha Allahu ta'ala kafin lokaci ya ritsa mu.
Na'am.
Wanda tambayar da zan fara da ita ita ce tambayar mutumin da yake cewa wai menene matsayin niyya ga azumin watan Ramadan kuma ya ake yin ta?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala afdalil anbiya'i wa sayyidil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Matsayin niyya a azumin watan Ramadan wajibi ne, farilla ne. Duk wanda bai niyya ba bai da azumi.
Mm.
Bayan faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat, ayyuka ba sa inganta sai da niyya, sai kuma ya keɓance azumi da wani hadisi na musamman ya ce la siyama liman lam yubayyiti siyama min al-layli, babu azumi ga wanda bai kwana da niyyar yin azumi ba tun da daddare.
Mm. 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 Mm.
To kaga kenan ɗaya ɓangare na tambayan ya ake yin niyyan azumin watan Ramadan shine ana yi ne tun da daddare kafin gari ya waye.
Mm.
Yanzu rana ta faɗi, ka san gobe za ka yi sallah, ai za ka yi azumi, shikenan ka yi niyyan azumi.
Mm. Ana bayan sanarwar cewa an ga wata.
Bayan an ga wata, yanzu gobe ka da niyya.
Mm.
Yau kuma ka yi buɗe baki, ka san cewa gobe ba sallah ba ne, kenan ka yi niyyan azumi. Wannan kuma nuna wani azumin ba wai niyyan ba lafazi a baki ne za a yi ba, ka ce na yi niyyan azumi.
Yawwa.
Kamar yadda wasu ke cewa na Allah, ya Allah na niyyan azumin Ramadana wa kwana 30 ko 30 ba ɗaya. A'a, abu ne a zuciyanka kawai, ba a talaffuzi da shi.
Mm.
Kuskure ne faɗa a bakin, don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗa a baki ba. Kuma niyya ma'ananta a larabci shine alqasdu, wato nufi a zuciya, alqasdu bil qalb. Saboda haka a zuciyanka ka yi nufin gobe za ka yi azumi, shikenan ka kwana da niyya.
Mm.
Gobe ma ka yi niyya jibi za ka yi azumi, a haka har ka gama azumin wata Ramadan. Da zaran ka yi buɗe baki ka san gobe ba sallah ba ne, azumi ne, shikenan. Ko ka tashi ka yi safur, ka san cewa gobe za ka tashi da azumi, ka yi niyya, ba sai ka yi lafazi da bakinka ba. Wannan niyyan wajibi ne. Inda a ce mutum bai yi wannan niyyan ba, azuminsa bai yi ba. Ya za a yi a ce bai yi niyya ba? Shine kaman a ce tun bayan la'asar ya kwanta bacci kafin rana ta faɗi, bai farka ba sanda alfijir ya fito, sai bayan alfijir ya fito gari ya waye.
Mm.
Wannan bai kwana da niyyan azumi ba, sai dai ya kame bakinsa. Washe gari kuma sai ya tashi da wani azumin, wato ba Ramadana ya biya wannan azumi.
Azumi.
Ko wani rashin lafiya ya kama shi ya suma tun da rana bai farfaɗo ba har dare har gari ya waye sannan ya farfaɗo, to wannan azumin sai dai ya kame baki.
Amma bai same shi ba saboda bai kwana da niyya ba.
Mm.
Saboda haka ba Ramadana sai ya rama wannan azumi.
Haka.
Saboda haka niyyan azumi ka san cewa gobe zan yi. In ka shiga halin da baka san za ka yi gobe ba sai ka goben ta yi, to baka da ainihin wannan azumi.
Mm.
Sai dai ka kame baki saboda alfurman watan Ramadan.
Mm.
Na'am.
To Allah ya saka da alheri.
Amin.
Malam, wannan matai tana da alaƙa da niyya ɗin, yake cewa wacce larura ce za ta kama mutum mai azumi ya sake jaddada niyya bayan wacce ya yi tun farkon wata? Wai akwai wata larura ne?
To akwai mana, duk azumin da aka yanke waɗanda suka tafi cewa niyya ɗaya ta isa, mutum tun farkon Ramadana ya niyyan cewa abun nan ya niyyan azumin gaba ɗayansa.
Mm. Mm.
Saboda haka ba kullum sai ya sake niyya ba kenan.
Na'am.
Don akwai saɓani shin niyya ɗaya ta isa ko duka niyya. Wanda suka ce kowanne sai an masa niyya shine hadisin nan ja ɗazu.
Kullum.
La siyama liman lam yubayyit siyama. Kowane azumi sai ka kwana da niyyansa, ka masa niyyansa ta musamman. Wanda kuma ya ce niyya ɗaya ta isa shine ƙarshen wancan hadisin innamal a'malu binniyat. A ƙarshen akwai wa innama likulli imri'in ma nawa.
Mm.
Kowa da abun da ya niyya. Wannan ya niyyar Ramadana gaba ɗaya, wannan kuma ya niyyan gobe kawai.
Mm.
Gobe ma zai sake wani niyya.
Gaskiya ne.
To ala ayyi halin yana da wuya ne a ce baka yi, a ce niyya ɗayan ka yi baka jaddada ta ba, yana da wahala.
Kullum.
Don da zaran ka yi buɗe baki ka san yau na kai azumi ɗaya, gobe zan shiga na biyu, jibi na shikenan ka kwana da niyya.
Gaskiya ne.
Ko ka tashi ka yi sahur, ka tashi ka yi sahur ka san cewa za ka yi niyya.
Haka.
Kuma duk niyyan da aka yi ta kafin alfijir ya fito an kwana da ita ne kafin gari ya waye.
Gaskiya ne. Mm.
Saboda haka niyya kullum kana yin ta. Amma yaushe ake jaddada ta in an tafi akan niyya ƙwaya ɗaya ta yi?
Mm.
Shine idan azumin ya yanke saboda rashin lafiya ko saboda haila, al'ada.
Mm.
Mace ne ta yi al'ada a cikin azumi, kaga ya yanke, to sai ta sake sabon niyya.
Mm.
Haka nan marar lafiya da ya yanke in zai ci gaba niyyan farko ba ta yi ba sai ya sake. Haka nan mace ta haihu a Ramadan sai ta yi tsarki, wannan niyya na farkon ya yanke sai ta sake wani niyyan kuma idan za ta ci gaba da azuminta.
Mm. Haka.
Na'am.
To Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Malam, wannan ba mamaki saurayi ne.
To.
Wai yana cewa me hukuncin zuwa zance da azumi?
A'a, to me alaƙan zance da azumi? Sai dai zancen a sa shi akan mizani na shari'a. Ko da yake an ce zance wani bai zai gane ba.
Mm.
Hira.
Gaskiya ne. Hira da budurwa ba?
Ana nufin hira da budurwa.
Wani gurin ana cewa zance, wani gurin ana cewa taɗi, wani gurin ana cewa hira.
Ce yauwa. Ko wani ya ce hira. To mutum ya je hira wurin budurwansa da azumi, menene hukuncinsa?
Mm. Eh.
Ya halatta in aurenta yake nema, amma fa a bi ƙa'idodi na shari'a. Don irin yadda samarinmu suke hira suna wuce gona da iri.
Mm. Gaskiya ne.
Hira ma'ana shari'a ta baka dama in kana neman mace ka je ka ganta, ka ga fiskanta da tafin hannunta. Saboda in kyau kake so za ka gane ta fiska. In lafiya kake so za ka gane ta, don kar ka je ka auri kuturwa sai daga baya bayyana maka.
Mm.
In ka ga in yatsun hannunta ka tabbata ba kuturwa ba ce.
Na'am.
To sannan za ka iya magana da ita don ka jarraba hankalinta, shin mai wayo ce ko wawiya ce, tana da hankali ko ba ta da shi.
Mm.
Wannan dole sai ka yi magana da ita nan kuma ka gane.
Mm.
Shari'a ta baka daman wannan. Amma kuskure ne a ce wai don kana neman mace kullum kana gidansu, yau ka zo gobe jibi, abun ya yi yawa.
Mm.
Ko da a azumin kamar mai tambayan azumin ka je da rana a watan Ramadana kullum kana tare da budurwanka, wannan ai kuskure ne. Domin komai zai iya faruwa, za ka iya jawo kanka wata sha'awa ƙila ko makamancin wannan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma in abun bai kauce wa shari'a ba, babu laifi. Ko ka je da rana ka ga budurwa kana son ta, ka je da rana ka ganta, ko ka je da daddare ka ganta, wannan babu laifi. Amma irin yadda ake a sake har a zauna kusa da 'yan matan ko daga kai sai ita a ɗaki ko a wani wuri haka, wannan bai kamata ba.
Mm.
In a ɗaki ne babanta ya ba ku falo, to a samu wata yarinya a wurin ko wani yaro.
Mm.
In kuwa ba haka ba to ku fita bakin titi, kowa mai wucewa a hanya yana ganin ku, ku zauna a ƙofar gida kuna zance ku, duk wanda ya zo wucewa yana ganin ku, ba a yi halwa ba a nan.
Ina kallon ku. Masha Allah. Gaskiya ne.
An fita daga wancan rikicin ko fitina.
Iyakaci dai ba a jin abin da kuke faɗa amma dai ana kallon ku.
Ba a jin abin da kuke faɗa yauwa. To wannan samari lalle su kula da wannan. Amma wasu hiran ko zancen ana wuce gona da iri.
Mm.
Na'am.
Allah ya kiyashe mu.
Amin.
To malam, wannan mai tambayar ko in ce yana neman wai don Allah malam a ja hankalin iyaye masu hana yaransu yin azumi. Shine shi abin da ya.
Eh to gaskiya yaro in ya kai azumi akwai buƙatan A masa training, a dinga sa shi yana azumi har ya saba. In ya balaga ba sai ka sha wahala kana cewa azumi ya wajaba a kanka ba, dama yana yi.
Gaskiya ne.
Amma in ɗan ƙarami ne wanda yin azumin zai cutar da shi, wannan yana da kyau a hana shi.
Mm.
Yana da kyau a hana shi in dai cutar da shi. Amma in ya kai yayi kam, ai yana da kyau a saba masa kamar yadda za a saba masa sallah. Haka magabata suke, sahabbai da sauransu. Kamar yadda ake koya yaro sallah, ana koya masa azumi. Duk ibada akwai buƙatan yaro a koya masa kafin ya balaga. In ya balaga shi kenan ta zame masa jini da tsoka, ba za a sha wahala da shi ba.
Mm.
Amma in ɗan ƙarami ne yanda abun zai cutar da shi, wannan sai a masa dabara a hana shi, a lallaɓe shi. Na'am.
Mm. To malam, wannan ma yake cewa, malam don Allah ina neman a fitar da ni daga cikin wannan matsalar.
Mm.
Ina azumi sai na kwanta kuma sai na yi mafarki kuma har da maniyyi.
Mm.
Ya matsayin azumina?
Azumin ka yana nan. Mafarki baya warware maniyyi. Duk malamai sun yi ijma'i baya warware azumi.
Baya warware azumi.
Duk malamai sun yi ijma'i akan wannan.
Mm.
Saboda abun nan mafarki ba yin ka ba ne, ba kai ka jawo shi ba. Saboda haka tunda ba kai ka jawo shi ba, ka waye gari ne ka buɗe idonka ne ka ga ka yi. To wannan Allah ta'ala bai kama ka da shi ko ce abun nan ko a ce azumin ka ya ɓaci ba. Azumin ka yana nan kuma ka ci gaba da yin azumin ka a haka, sai dai ba za ka yi sallah ba sai ka yi wankan janaba. Na'am.
Mm. Gaskiya ne. To malam, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Wannan kuma yake cewa shi ma mutum ne ya tashi zai yi sahur kuma sai ya samu kanshi cikin janaba.
Mm. Mm.
To kuma ga alfijir ya kusa ketowa.
Mm.
Ma'ana kamar idan ya ce zai tsaya ya yi wanka, to ƙila alfijir ma zai keto bai yi sahur ɗin ba.
Mm. Mm.
To ya ya kamata yayi kenan?
Ya zai sai sahur ɗinsa.
Mm.
Domin ya halatta mutum ya waye gari da janaba. Aisha radiyallahu anha ta ce manzon Allah yana wayan gari da janaba min gairi ihtilamin, kuma ba mafarki ba, ya sadu da iyalinsa ne kenan.
Mm.
Saboda haka in lokaci zai ƙure maka kafin ka yi wanka alfijir zai fito kuma ba ka yi sahur ba, ka tsaya ka yi sahur ɗinka don shi yana wucewa.
Mm.
Amma wankan janaba bai zai wuce ba, ko alfijir ya fito sai ka yi wankan janaban ka ka tafi masallaci.
Mm.
Na'am.
Kuma wannan bai keɓanci ma maganan mafarki ba kenan tunda ka ce hadisi na Aisha.
A ba mafarki ba, har abun nan, har saduwa da iyali ba mafarki ba kawai.
Yauwa har ko da. Mm. To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To malam wannan kuma yake cewa mutumin da ya rasa jam'in sallar isha sai ya zo ya samu ana sallar asham, zai iya bin su?
Mm. Mm. Mutumin da ya rasa.
Sallar isha a cikin jam'i sai kuma ya samu ana sallar asham.
Mm. Mm.
To wai zai iya bin masu sallar asham ɗin shi da niyyar isha?
Sai in yana nufin yayi asham daga baya ya zo yayi isha, kaga ba sai mu ce bai zai yi ba.
Mm. Mm.
In kuma yana nufin da niyyan zai bi asham ɗin da niyyan sallan isha, in sun sallame daga raka'a biyu ya sake ainihin abun nan ya ci gaba da ya cika ta sallansa, wannan malamai sun ce za a iya yi.
Mm.
Akwai malamai da suka tafi a haka saboda hadisin Mu'adhu bin Jabal.
Mm. Mm.
Saboda haka wannan ba laifi ba ne. Amma in yana son ya yi khurujan min al-khilaf, sai koma gefe can ya je ya yi sallansa, daga baya sai ya zo ya bi ainihin abun nan sallan tarawih.
Mm.
Na'am.
To Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
To malam wannan kusan shi ma dai mun amsa tambayarsa kamar za ta iya shiga waccan, amma dai yana cewa mutum ne ya sadu da, ma'ana dai yana nufin dai shi ne ya kwanta da iyalinsa kuma ba su yi wanka ba kamar yadda ya nassanta har suka wayi gari.
Mm. Mm. Mm.
Ma'ana ba mu sani ba shin yana nufin bayan ketowar alfijir ko wayar gari sosai da Hausa.
Mm. Wannan tambayan irin waccar ne ko? Sai dai waccar ina ji mafarki ne, amma duk ɗaya ne.
Eh, eh, eh.
Ko ya wayi gari da janaba na mafarki, ko ya wayi gari da janaba na saduwa da iyali, duk ɗaya ne, ya halatta, babu matsala.
Mm.
Wankansa kawai zai yi, azumin sa na nan.
Mm.
Jima'in shi yake karya azumi, ba janaba ba, ba kasancewansa mai janaba ba.
Ma'ana bayan fitowar alfijir ya ce zai sadu da iyali.
Sai je ya wankansa ya je ya sallansa, ba wani matsala.
Mm. To Ubangiji ta'ala ya saka da Allahumma salli haka.
Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yana yin haka. Na'am.
To Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Malam tambaya ta gaba wannan shi kuma yana cewa malam babana ya yi azumi kaɗan sai kuma Allah ya kawo masa ajali ya rasu.
Mm. Mm.
To yaya sauran azumin kenan?
To tun da ya rasu kan ai sauran bai wajaba a kansa ba.
Mm.
Azumin da ake maganan cewa za a rama mamaci shine wanda ya yi rashin lafiya a kwanakin azumin bai samu yayi ba.
Haka.
Misali Ramadan ya shigo sati 2 bai da lafiya. Bayan sati 2 sai ya rasu.
To wani azumin za a biya masa. Wannan sati biyun farkon shine ake bin sa bashi, wanda inda zai warke wajibi ya biya.
Mm.
Amma wanda bai rayu a cikinsu ba sati 2 da ya rage na ƙarshe, wannan dama bai wajaba a kansa ba bare a rama masa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda haka hadisin man mata wa alaihi sawmun sama anhu waliyuhu, wanda ya mutu akwai azumi a kansa, dan uwansa ya rama masa wannan azumi, ana nufin azumin da ake bin sa bashi, ba wanda ya rage na wata Ramadan bayan ya rasu ba, wannan bai shafe shi ba kwata-kwata.
Mm. Haka.
Na'am.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Malam, wannan shi kuma yake cewa don Allah malam a gaya mun abin da shari'a ta tabbatar dangane da ganin wata.
Mm. Mm.
Shin dole ne na gani da kaina ko sanarwar gidan rediyo ta ishe ni?
Ba dole ne ka gani da kanka ba, idan amintattu suka ba da sanarwa an ga wata sai ka ɗauka. In ka ce gidan rediyo, to ka ga kar ka kai tamanin ko ɗan jarida ya ce an ga wata shi kenan.
Mm.
A'a, wa ya sanar a gidan rediyon?
Hey.
A gidan rediyo abun nan ɗin gwangwami ne mai sanar da abu, mai ɗaukan sauti.
Gaskiya ne.
Saboda haka wa ya sanar?
Mm.
In wanda ya sanar ɗin amintacce ne, shikenan sai ka ɗauka. Saboda haka babu sharaɗin cewa sai ka gani da idonka, a samu dai amintattu wanda suka ba da labarin cewa an ga wata ɗin sai a ɗauka.
Mm.
Na'am.
Mm. To Allah ya sa mu dace.
Mm.
To wannan ma malam kusan mun amsa irin ta cewa wai shin niyyar azumi kullum ake yi ko ɗaya ta isa?
Mm. Mm.
Kusan
Yauwa, to wannan shine mun yi bayani akai, malamai sun yi saɓani, ce wasu sun ce ɗaya ya isa saboda wa inna ma likulli imri'in ma nawa, kowa da abun da ya niyya.
eh, eh, mm,
Wasu suka ce dai dole kullum ka yi niyya saboda me? La siyama liman lam yubayyit siyam min al-layl, babu azumi ga wanda bai kwana da niyya. Kaga kwana kuma kullum sai ka kwana kenan.
mm,
Amma muka ce da wuya ɗin ya zama ba kullum sai ka kwana da niyyan ba, shi yasa matsalan ba ta da wani rikici.
mm,
Wanda ya ce niyya ɗayan ma za a yi, in kullum sai ya kwana da niyya.
mm,
Ko ya ce niyya ɗaya ne, ya niyya farkon Ramadan, gobe 1 ga wata ya san da daddare in ka tambaye shi gobe akwai azumi ya sani bai manta. Jibi haka, saboda haka sai ya zama kamar lafazin na baki ne, wato khilafun ne lafzi, lafazi ne kawai na baki amma ma'anar kuma a ɗabbaƙance kuma.
mm. Saɓani, mm, haka ne.
Yauwa, saɓani ne wanda yake na lafazi amma kuma a ɗabbaƙance za ka ga lallai ana yin niyya ne.
Mm, haka ne.
Na'am.
To malam Allah ya sa mu dace.
Mm.
Malam wannan yake cewa don Allah malam, menene hukuncin mutum ya riƙa nuna tsiraicinsa?
Mm.
Sai ya ce abin da nake nufi, za ka ga wasu yayin da za su zagaya kamar fitsari ko bayan gari ko kuma masu irin yin wanka a bakin kogi ko wani gulbi, ba su damu da katange al'aurarsu ba, ko da mata suna wucewa ko yara ko makamantansu sai ka ga ba su damu ba.
Mm. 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 To wannan rayuwa ce, ɗabi'a ce irin ta dabba, ba ɗabi'a ce irin ta mutum ba. Ba kamata mutum ya haka. Mutum wajibi ya suturce al'auransa.
Mm.
Wajibi, haramun ne ka bar al'auranka wani ya gani. Ya zo a hadisi, la'anallahu an-nazira wal manzura ilayhi.
Mm.
Allah ya tsinewa ko ya tsinewa wanda yake kallon al'auran wani da wanda ake kallon nasa ɗin ya buɗe da gangan ana gani. Irin abubuwan da za ka gani a bakin titi in ana tafiya za a je daga wani gari zuwa wani gari, ka ga mutane suna wanka tsirara, ko shakka babu wannan haramun ne kuma hali ne irin na dabbobi.
Subhanallah. Mm. Mm.
Domin baya halatta ka buɗe al'auranka wani ya gani sai dai matarka.
Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ihfaz aurataka illa min zawjatika aw ma malakat yaminuka.
Mm.
Ka kiyaye al'auranka kar ka bari wani ya gani sai abun nan, sai dai matarka ko kuma kuyangarka.
Masha Allah.
Saboda haka haramun ne mutum ya buɗe al'auransa ya bari wani ya gani.
Mm. Gaskiya ne.
Musulunci bai yarda da wannan ba. Na'am.
Mm. To malam wannan kuma yake cewa matata ce ke ɗauke da ciki amma tana ganin jini.
Mm. Mm.
Za ta iya ɗauka azumi?
A to jinin in dai na haila ne ba za ta ɗauki azumi ba, sai dai in jinin cuta.
Mm. Mm.
Don akwai saɓani mace mai ciki za ta yi haila ko ba za ta yi ba.
Mm.
Idan ya zo a kwanakin haila kuma ya zama irin yanda jinin haila yake zuwa mata, zai zama jinin haila.
Mm.
Wannan ba za ta yi azumi ba. Amma in na ciwo ne, jinin ciwo baya hana azumi. Kuma galibin jinin da masu ciki suke na ciwo ne, ta je asibiti tukuna a auna ta.
Gaskiya ne.
Galibi na ciwo ne ba na haila ba. Saboda haka wannan baya hana azumi, sai ta yi azuminta. In an tabbatar na haila ne kuma sai ta saurara.
Mm.
Na'am.
Masha Allah. To Allah ya sa mu dace.
Amin.
To kusan wannan ma malam yana da alaƙa da wata tambaya da muka amsa yanzu ba daɗewa.
Mm.
Amma yana cewa wai mutum ne ya yi sahur ya gama kuma ya yi sallah sai ya kwanta.
Mm. Mm.
Shi ma dai maganar mafarkin ce, sai ya yi mafarki kuma har maniyyi ya fita.
Mm. Mm.
Malam ya amsa wannan yake cewa ba komai.
Mm.
To tambaya ta gaba malam, ina cewa da Allah malam wacce tafiya ce ya kamata mutum ya ajiye azumi?
Tafiyan da sunanta tafiya ake ce mata balaguro a al'ada, da a Larabci ake ce mata as-safar.
Mm. Mm. Mm.
Ita ne wanda in ka yi ta ya halatta ka sha azumi, ya halatta ka sha azumi.
Mm.
Wato tafiyan da ta kai a mata ƙasaru. Wasu sun ce kilomita abun nan mil 48, wani ya ce tafiyan kwana yawmun wa laila da makamancin wannan.
Mm.
Amma dukkanin babu hadisin da ya inganta cewa daga tafiyan kilomita kaza ko mil kaza shine ya kai a masa ƙasaru.
Mm.
Amma dai tunda Ubangiji Ta'ala ya allaka yin ƙasaru ko shan ruwa na mai azumi a bisa halin tafiya wanda ake cewa safar, ba zahab ba ko wata ziyara ba, to dole ya zama safar ɗin a al'adance.
Mm. Mm.
Domin Ubangiji ta cewa abin nan wa in kuntum marda aw ala safarin faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra.
Gaskiya ne. Au ala.
Saboda haka dole sai ya zama safar. Idan daga garin ku wani ɗan bayan gari ne, wani ƙauye ka zagaya, ba za a ce ka yi tafiya ba, ya je ka wuri kaza.
Gaskiya ne.
In a cikin gari ka je wata unguwa, ba za a ce ka yi tafiya ba, wannan ba za ka yi ƙasaru ba.
Mm.
Saboda haka sai tafiyan da nisanta ya kai a ce mata tafiya, nan ne za ka yi ƙasaru kuma sannan nan ne za ka iya sha.
Mm.
Sai dai azumi ya bambanta da sallan ƙasaru.
Gaskiya ne.
Sallan ƙasaru mustahabbi ne, ya kamata ka yi in tafiyan ta kai ƙasaru. Amma shi kuma azumi rukusa ne zance mafi inganci, wato ka yi azumin shi ya fi akan ka sha.
Mm.
Sai dai in ka shiga wani hali na wahala, in ka shiga hali na wahala to shikenan wannan kuma sai a ce laysa minal birri siyamu fi safar.
Mm.
Baya daga cikin ɗa'a yin azumi a halin tafiya.
Gaskiya ne.
Amma Manzon Allah sallallahu alaihi yayi azumi a halin tafiya.
Mm.
Sahabbai sun yi, wasu ba su yi ba, wanda yayi bai aibanta wanda bai yi ba.
Masha
Amma abin da ya sa tafiyoyinmu irin na yanzu akwai sauƙi.
Gaskiya ga jirgi ga mota.
Saboda haka in ka yi azumi mota ko jirgin sama, in ka yi azumin ka cikin Ramadan ya fi daraja, sannan kuma ka sauke nauyi tun da wuri, ka sauke wajibinka tare da jama'a, ba ka tunanin ana bin ka bashi bayan Ramadan.
Mm. Gaskiya. Ka yi tare da jama'a. Mm.
Saboda haka in dai ba tafiya mai wahala ba ne, ka yi azumin ka shi ya fi akan ka sha. Amma in za ka shiga wahala to wannan kuma ka sha ɗin shi ya fi, saboda hadisin laysa minal birri siyam fi safar. Manzo Allah sallallahu alaihi ya samu wani an lulluɓe shi, ya shiga wani hali ya faɗi saboda wahalan azumi.
Mm.
Sai ya ce me wannan? Aka ce ai azumi yake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce laysa minal birri siyamu fi safar.
To.
Ba daga cikin ɗa'a yin azumi a halin tafiya, matuƙar mutum yana irin wannan halin. Aka samu manzo Allah mutane sun galabaita ana azumi a halin tafiya, an galabaita an ji jiki kuma an ƙi a sha saboda manzo Allah sallallahu alaihi bai sha ba.
Mm.
Sai ya ce a kawo masa ya sha. Aka ba shi ruwa ya sha, jama'a na gani sai suka kama sha, saboda an kai gejin da ya kamata a karya azumi. To in ya kai irin wannan sunna ne ka sha, amma in babu wahala abun da ya fi ka ci gaba da azuminka.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Na'am.
To Allah ya saka da alheri.
Amin.
Malam, wannan shi kuma yake cewa matata ce tana da ciki babba.
Mm.
In ta yi azumi yana wahal da ita.
Mm.
To malam, za ta iya aje azumi?
Ai sosai ma, ai rukusa ne. Yana daga cikin kurakurai wato na da ake a cikin watan Ramadan, mutum ya zama ga laluran da ya kai ya ajiye azumin kuma ya ƙi ajiyewa.
Ya ringa wahal da kansa.
Ya dinga wahalar da kansa, saboda hadisi ya inganta daga wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yuhibbu an tu'ta rukhasu kama yuhibbu an tu'ta azaimu, a wata riwayan kama yukrahu an tu'ta ma'siyatuhu.
Mm. Mm.
Allah yana son in ya ce wannan abu rangwame ne, ya maka rangwame ka yi shi, kamar yadda yake son na dole ɗin ka yi wanda babu zaɓi, kamar yadda yake ƙin a saɓa masa.
Mm. Gaskiya ne.
To yanzu wannan Allah ya miki afuwa, kina da ciki, dama mai ciki ya halatta ta ajiye azumi. Shikenan sai kika ƙi ki ajiye kuma kina cikin wahala. In kin haka baki kyauta wa kanki ba, don zaki ta kai ƙaran Allah kina ga kin shiga cikin wani ƙunci da azumin da sauransu, sai ki ajiye shi yafi alkhairi.
Mm.
Na'am.
Gaskiya ne. To Allah ya sa mu dace. To malam, wannan mai tambayar tana cewa wai tana yin al'ada kimanin wajen kwanaki, ma'ana dai kwanaki da yawa.
Amin. Mm. Mm.
Abin da ta rubuta bai fito ba, ko kwana 40 ne ko kwana 10.
Mm.
To shine take cewa wai shin za ta iya yin azumi da shi?
Shi mai al'ada?
Eh, ma'ana
To al'ada ai yana da geji.
yauwa shine ina tunanin,
Yauwa al'adan, tsawon al'adanki kwana nawa dama kika saba yi?
yauwa shine abin da nake tunani ƙila ko
Idan kwana 5 ne kika saba yi ko 6 ko 7, shine 6 da 7 shine galibin al'adan mata.
galibin mata. Eh.
Idan jini ya zo ya wuce al'adanki, iya al'adanki za ki tsaya, sai ki ci gaba da azuminki.
Mm. Yauwa to ina jin abin da take so.
Wani watan in ya dawo ya tsaya a al'adanki, kin ga wancan jinin cuta ne.
Mm.
In ya sake wucewa ya ƙara wa'innan kwanakin da kika ƙara ɗaya ko biyu, to yanzu al'adanki ne ta canja ta koma wa'incan kwanakin.
Mm.
Yanzu ba za ki yi sallan ba, sai ki dakatar da ainihin, ai ba za ki yi azumi ba ki dakatar. Amma kin saba ga yanda al'adanki yake, jini ya zo ya wuce miki, to wannan kam ko shakka babu za ki ci gaba da azumi.
In kuma dama al'adan ki kwana 10 ne, to bara ki ce ai kwana 10 yayi tsawo, har kwana 10 ban yi azumi ba, in na yi kwana 5 kawai al'ada na zan yi azumi. Haramun ne, baya halatta.
Mm. Haka.
Khawarij su suke yin haka. Saboda haka wajibi ne ki ajiye azumi har sai kin yi tsarki. Matuƙar tsarkin bai saɓa wa al'adanki ba.
Mm.
Na'am.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Malam, wannan mai tambayar yana tambaya ne dangane da wanne abu ne mai azumi zai yi ya jawo wa kansa kafara. Abin da yake janyo kafara kenan.
Kafara abu na farko shine jima'i. Wannan an yi ijma'i, idan mutum ya sadu da iyalinsa a watan Ramadan da rana, wajibi ya biya wannan azumin kuma ya kafara.
Mm.
Saboda ya faru a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ya yi haka aka sa shi ya kafara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ko azumi 60 ko ciyar da miskinai 60 ko kuma ‘yanta bawa ko baiwa.
Mm.
Haka nan na biyu shine wanda ya ci abinci da gangan a watan Ramadan. Sai dai wannan an yi saɓani. Wasu malamai sun ce zai kafara, wasu suka ce bai zai yi ba. Wanda suka ce bai zai ba suka ce ai dalilin da muka samu shine na wanda ya yi jima'i.
Mm.
Wanda suka ce zai yi kuma suka ce akwai dalilai. Wanda ya yi jima'in nan ai ya keta alfurman watan Ramadan ne da gangan, shi yasa aka ce kafara. To shi ma wanda ya ci abinci da gangan ko ya sha da gangan ya keta alfurman watan Ramadan.
Haka.
Sannan akwai mafhumin wani hadisi, man afṭara fi ramadana nasiyan fala qada alaihi wala kafara.
Mm. Kafara.
Wanda da mantuwa ya ci abinci a watan Ramadan ya karya azuminsa da mantuwa, ba ramuwa babu kafara.
Mm.
Mafhumul mukhalafa na wannan hadisin kenan, man aftara amdan, kaga fa alaihi alqada'u wal kafara kenan.
Ne man afṭara amdan. Mm.
Zai zama dole ya rama azumin kuma dole ya kafara.
Gaskiya ne. Mm.
So mutane su daina wasa da azumi. Kar ka ce wai ai wanda ya sadu da iyalinsa ne mai kafara, wanda ya ci da gangan ba kafara. Ka je kana ta keta alfurman azumi watan Ramadan, kana ta keta iyakokin Allah, sai kafara ta kama ka. In ka zo kai fatawa mu ce kai kafara domin gobe kar ka sake.
Gaskiya ne.
Na'am.
To Allah ya saka da alheri.
Amin.
To malam, wannan mai tambayar duk da na ga lokaci yana hararan mu, to amma dai ƙila za mu iya amsa ta a gurguje.
Mm, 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 mm,
Ita mace ce tana cewa malam, wato mijinta ne wai yana da hali amma baya ba ta kuɗin cefane.
mm, mm,
Kawai abin da ya sani shine sai ya kawo mata tsuran abun nan, sauran kuma al'amari na cefane kusan sai dai kamar ta yi da kanta.
mm, mm. To ai wannan ba halatta dai ita ta ɗauke masa.
Mm.
Saboda haka cefane yana kan namiji, da abinci da cefane da tufatarwa da wurin zama duk yana kan namiji ne ba kan mace ba. Kuma komin arzikinta, kar ka ce a ita miloniya ce. Har in ba ta yadda ba wajibi ka ciyar da ita. Ubangiji ta ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim.
Ƙawwam. Mm.
Me yasa ka zama sarki a kanta? Saboda ciyar da ita da kake.
Mm.
Komin arzikinta kai ne wajaba ka ciyar da ita.
Mm.
Amma bara ka mata kama karya ka ce wa ita ta je ta yi cefane, ka watsa mata ƙwayan shinkafa ko masara ko abun nan, ita ne za ta yi cefane. In ka yi haka ka zalunce ta, wajibi ne ka ba ta abinci.
Mm.
Saboda haka haƙƙi ne wajibi a kanka ka ɗauki ɗawainiyan cefane, ba wajibi ne a kanta ba. In tana da kuɗi ta ce za ta yi maka cefane, wannan ta kyautata ne, babu laifi.
Gaskiya. Mm.
Na'am.
To Allah ya saka da alheri. To malam, ina ganin nan ya kamata mu dasa aya a wannan zaman namu, sai kuma Allah Maɗaukin Sarki ya sa da mu a zama na gaba. Fatan Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya saka da alheri ya kuma ƙara ilimi mai amfani.
Insha Allah. Amin.
A jama'a masu bibiyan mu, kallon mu da sauraron mu ta wannan gidan talabijin na Wisal Hausa a wannan shiri namu na filin fatawa, nan lokaci ya iyakance mana wanda za mu dasa aya a daidai nan gurin. In Allah ya so ya yarda a dakace mu a shiri na gaba. Amma a madadin wato malamin namu da ya bakunce mu a wannan fili na fatawa, a Sheikh Abubakar Muktar Futuk, da kuma abokanan aikinmu waɗanda suke kan kwamfutoci don yaɗa muku wannan shiri, ni da na jagoranci shirin nake muku fatan alkhairi, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم. فاسألوا أهل الذكر إن لا تعلمون.